Fa ECOWAS tana haɗa dakarun ko-ta-kwana domin dawo da ƙasashen AES cikin ƙungiyar ECOWAS, kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar ta ECOWAS Yusuf Tuggar ya sanar a yau a yayin da suka gudanar da wani taro a Abuja. A wajen wannan taron ne dai mai magana da yawun ƙungiyar Yusuf Tuggar kuma ministan harkokin wajen Najeriya ya ce suna nan suna haɗa dakarun ko-ta-kwana domin dawo da ƙasashen AES cikin ƙungiyar ECOWAS. A ɓangare guda kuma ƙasashen AES sun ce sam ba za su taɓa komawa ba a cikin ƙungiyar ECOWAS ba. To a nan fa ayar tambaya take, shin wai ita ECOWAS za ta yi amfani da dakaru ne wajen dawo da wa'innan ƙasashen da ƙarfi cikin ƙungiyar? A yanzu dai za mu sa muku cikakken labarin abin da ya faru wajen wannan taro da ƙungiyar ECOWAS ta yi a yau a ranar 12 ga wannan wata a babban birnin Abuja, inda fadar ECOWAS ɗin take a cikin Abuja. Inda za ku ji ƙarin bayanin inda Yusuf Tuggar yake magana cewa ba za su yarda ba wa'innan ƙasashen su fita da cikin wannan ƙungiya, kuma suna nan suna haɗa dakaru domin dawo da wa'innan ƙasashe cikin ƙungiyar ECOWAS. Kar da ka manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Ga cikakken rahoton da muka haɗa muku. A sha kallo lahiya.
Ministocin kula da harkokin ƙasashen ƙetare da na tsaro na ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO suna gudanar da taro a birnin Abuja na Najeriya, inda suka buƙaci ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ta'addanci da sasanta rigingimun siyasa da ake fuskanta a wasu ƙasashen ƙungiyar. Taron da ya faru ne a ƙarƙashin kwamitin tsaro da shiga tsakani na ƙungiyar da ke ƙoƙarin samar da rundunar tsaro ta shirin kota kwana tsakanin ƙasashen. Daga Abuja, wakilin Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoto.
Ministocin na tsaro da na harkokin ƙasashen waje na ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO da suka hallara a Abuja sun mai da hankali ne akan mahimman batutuwa guda biyu da suka fi ɗaukan hankali a tsakanin ƙasashen: batun dubarar da za su bullowa barazanar da ayyukan ta'addanci ke ci gaba da yi da kuma rigingimun siyasa da wasu ƙasashen ƙungiyar suka afka, abin da ya haifar da 'yan gudun hijira masu yawan gaske. Dr. Umar Tore shine shugaban ƙungiyar ECOWAS da ya bayyana abin da suka sanya a gaba a yanzu.
It is time to tighten the loose ends to protect our people.
Ya ce lokaci ne za a ɗinke duk wata kafa domin kare al'ummarmu, hukumominmu da mahanyar gudanar da rayuwa a ƙasashenmu da yankunanmu. Zaman da muke a yanzu muna tattaunawa ne akan waɗannan abubuwa.
These issues.
Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta daɗe tana shiri na samar da runduna ta tsaro ta musamman. Ƙungiyar ECOWAS dai ta daɗe tana shirye-shirye na samar da rundunar tsaro na shirin ko ta kwana tun bayan da aka yi juyin mulki na soji a ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Rundunar da suka daɗe suna kai kawo a kanta saboda batun kuɗi da waɗanda za su samar da sojojin da za a tura. To sai dai har yanzu ECOWAS ɗin ta ce bata fidda amfani da lalama ba wajen shawo kan ƙasashen guda uku da suka fice daga cikinta. Ambasada Yusuf Maitama Tuggar shine ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya.
Ba mu daddara ba, wannan ƙasashe da suka ce sun fita daga ECOWAS, Burkina Faso da Mali da Niger, mu a wurinmu 'yan uwa ne. Abin da ake dubawa ita ECOWAS mahimmancinta talikan da suke ciki, ba wai gwamnatocin ba. Saboda haka muna ƙara jaddada ƙoƙari da za mu ci gaba da yi ta hanyar diplomasiya na shawo kansu su zauna.
Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro ya bayyana mahimmancin samar da wannan runduna ta ko ta kwana a harkar tsaro da zaman lafiya a yankin Afirka ta Yamman.
To lalle wannan shiri da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen da ke Afirka ta Yamma, wato ECOWAS kenan, ke yi na kafa wata runduna ta sojoji na kota kwana. Za a iya cewa ƙungiyar ta ECOWAS ta dace da zamani na yanda sauran ƙungiyoyi na yankuna na duniya suke yi, yawancin su suna da irin wannan sashe. Rundunar tana iya zama hannunka mai sanda ga wayansu ƙasashe wayanda suke son su yi bore su bijire ma tsari na ƙungiyar.
Ƙoƙari da ƙasashen ke yi ya samu tagomashi daga Majalisar Ɗinkin Duniya, inda jakadan sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa ƙungiyar ECOWAS da yankin Sahel, Leonardo Simayo, ya bayyana irin abin da za su yi.
UNOWAS will continue to support national
Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ci gaba da taimakawa domin samar da zaman lafiya, bunƙasa dimokuraɗiyya da mulki mai kyau. Wannan zai haɗa da tsari na siyasa da kyautata zamantakewa ta hanyar mai da hankali akan ƙarfafa tattalin arziki, musamman ma dai na mata da matasa.
of women and youth.
Wannan shine karo na 54 na taro irin wannan, kuma dukkanin matsayar da suka cimmawa a game da kuɗaɗe da ake buƙata da ma ƙasashen da za su ba da sojoji da za su yi aiki a wannan runduna za a gabatar da su ne ga shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS da za su yi taro a ƙarshen makon nan a Abuja. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Game da batun na ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko sai da yawo, yayin da take wannan taro ne kuma ake cika shekara guda game da maganar ficewar ƙasashen Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma ƙasar Burkina Faso daga cikin ƙungiyar bayan da aka yi juyin mulkin soja a cikin ƙasashen guda uku. To shin me haka yake nufi ga ƙungiyar a halin yanzu? Siyasa a Jami'ar Abuja da ke Najeriya ya bayyana cewa
Ya nuna cewa ba su buƙatar su ci gaba, ba su da muradin su tsaya a wannan haɗaka ta ƙasashen yamman ko kuma ce yammacin Afirka. Dalilin kuwa shine yadda bayan an yi juyin mulki a wannan ƙasashe an ɗaura musu ainihin takunkumai wanda ya kawo musu koma baya, musamman ƙasar Nijar da ta kai har ga ita Najeriya wacce take ita ce ƙasa mai jagorancin wannan ainihin ƙungiya ta ECOWAS, a ta ainihin yanke wutar lantarki da mutanen Nijar ke ainihin samu. Ƙasashe an ɗaura ma ƙasar Nijar takunkumai, shine suka ga cewa fa tunda abin ya zama haka an mai da su saniyar ware dalilin saboda jin mulki, duk da yake dai kundin tsarin mulki na ainihin wannan ƙungiya ta ECOWAS ya hana juyin mulki, bai yarda da juyin mulki ba, bai yarda da ainihin mulki na soja ba, face ya yarda demokradiyya sannan kuma da mutanen ƙasa su zaɓi gwamnati irin wacce suke so. To wannan shine ya kawo dalilai da ainihin ECOWAS ta tsangwama wa wa'annan ƙasashe na Sahel, sannan kuma ba a tafi cikin lalama ba. Wannan yana iya kawo a cewa wannan ƙungiya ta ECOWAS ta ainihin tarwatse. Saboda haka haɗakar Soviet da haka da haka ita ma ta tarwatse.
idan aka duba yanayi za a iya cewa kamar Tarayyar Soviet gwamnati ce kamar ƙasa a ƙarƙashin wani tsari da ba za a kwatanta da ECOWAS ba, tunda akwai shugabanni a ƙasashe ba kamar na Tarayyar Soviet ba da ƙarfi yake wuri ɗaya. Sa'an nan kuma za a iya cewa waɗannan sojoji hatta ma kundin tsarin mulkin ƙasashensu sun yi wa zagon ƙasa, tsaron da suka ce za su samar a ƙasashensu a zahiri sun gaza. Za a iya cewa kawai madafun iko suka yi nema kamar yadda sojoji suka saba a ƙasashe na Afirka da har yanzu wasu ƙasashe ba suke ci gaba da dagewa akan wannan tsohon yayi da ke mai da ƙasashen su baya. Suna faɗa da ECOWAS kuma suna faɗan mai da ƙasashen su baya tunda babu matsala da suka iya magancewa a ƙasashen su shekara da shekaru.
Eh, akwai abu biyu a wannan tafiya. Na ɗaya shine a kaga kasancewarsu na gwamnatin soji, kusan muna iya mu ce suna iya su yi babakere su ƙara assasa kansu akan mulki. To amma sai dai idan suka ci gaba da mulki a wayannan ƙasashe, kaga ba za su yi mulki na dindindin har abada ba.
A ƙungiyance ECOWAS me ya kamata ta yi game da ko da wayannan sun tsaya da kafafunsu na cewa sai sun fita, me ya kamata ta yi ga sauran ƙasashe mambobi domin haɓaka wannan ƙungiya da ake gani kamar ta yi rauni?
Babban abin da ya kamata su yi shine su tabbatar da tsaro a ainihin tsakanin bodoji nasu. Kamar ainihin gwamnatoci na demokradiyya na farar hula sun gaza kawo tsaro su bai wa mutanen ƙasa tsaro. Wannan yana ɗaya daga cikin ainihin.
Amma haka ne ai za a iya cewa gwamnatocin sojan ma babu abin da suka yi a wannan fage, sai abin ma ƙara taɓarɓarewa ya yi.
To abin da ya kamata shine mu ƙara ainihin wayantar da kawunan 'yan ƙasanmu.
Farfesa Gali Sharif, masanin harkokin siyasa a Jami'ar Abuja da ke Najeriya, da haka muka kawo ƙarshen jigon rahotannin na wannan yammaci daga nan sashen Hausa na DW.